الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد الدهري الإطلاقي حاتم الهتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم الحمد لله والعبد لله ومن بكم منه فمن الله ولا الحمد لله. Yau muna zama na 196 ko? Muna zama na 196 cikin mu na Jawahirul Ma'ani karo na biyu. Muna magana akan nisba, nisbataini, nisbatun zilami wa nisbatun nurani wa nisbatun zilami. Wannan nisbobin suna fita ne min hadaratin ruhi, ruhin na sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama. Jiya akan samu kai magana, to yau za mu ci gaba da magana akan an halicci shaidani, an halicci jahimu da jahannama da abin da ake kira wuta. An yi shi ne da duk Allah ya halicci su a jikin ruhin sai na Rasulullahi ne, kamar yadda aka halicci mala'iku da rauhanai, sannan aka halicci aljanna da nisbatu nuraniya ne na ruhin sayyidina Rasulullahi. To mun zo mun raba a shauce ne raba ga yanayin yadda tsarin abin yake cikin yadda Allah ya yi irin nashi kason. Ƙala radiyallahu ta'ala anhu, Shaujani ya ce, faman wasala ila 66 min al-ulumil muhammadiyya, idan mutum ya kai ya samu ilmul muhammadiyya 66, shine adadin Allahu kenan, au azeda ko fiye da haka har zuwa 72, fala yadurruhu majalisatul khaliqi, ba abin da zai cutar da shi wajen zamansa da mutane, wala mukalamatahum, ko yin mukalama da su. Fala yasma'u illa min Allah, duk lokacin da zai tashi jin magana zai ji Allah ne yake masa magana. Wastawat halwatu wa jalwatu, da halwansa da zamansa a fili duk ɗaya ne a wajen Allah. Ma'ana la yadurruhu ka'inun, kaunu ba za ta iya cutar da shi ba. Sai shau ya sake cewa man da adaraka ilimin muhammadiyya, wanda ya riski ilimin muhammadiyya, wa qasamu ala isnaini wa sab'ina juz'an, aka raba shi akan kashi-kashi 72, wa alima juz'u Wa alima juz'an wahidan, ka san juzi ɗaya daga cikin min isnaini wa saba'ina juz'an, daga cikin 72 ɗin nan, falahu, a kowane ɗaya an yufassira alqur'ana, za ka fassaranta alqur'ani kulle ayatin, kowace aya min kitabillahi ta'ala, daga cikin littafin Allah, bi isnaini wa saba'ina waja min tafsiri. Za ka fassaranta a cikin kowane kashi ɗaya na ilimin Muhammadiyya. Idan ka samu, to ɗaya daga ciki za ka fassaranta alƙur'ani da fuska 72. Kaga in kana da ilimin Muhammadiyya guda biyu, za ka fassaranta 142. Kaga in kana da uku, za ka fassaranta shi 200 da. Kaga in kana da huɗu, za ka fassaranta shi 200 da. Haka za ka dinga tafiya. Wannan shine dalilin masharabin in ka samu ilimin Muhammadiyya daga cikin wannan zubin na ulumul Muhammadiyya, yadda abin yake tafiya kenan. A nan ne ake gane faɗin mutum a cikin ilimi. Sai dai mutum ya ga dama kawai ya fassaranta ya tsaya. Shine a nan ake samu, a wannan ake sa mutum ya fassaranta ilimin Muhammadiyya da wannan ilimin. Kaga mai tafsiri juzila farko, wani biyu, wani uku, wani juzi'i huɗu, wani juzi'i biyar, wani juzi'i 10, wani juzi'i 20, wani juzi'i 30, haka har wanda ya yi tafsirin da har yanzu ba irinsa ba a duniya, kuma nassin ƙur'anin ake fassarantawa, shine Ibn Shahin, domin mujalladi 600 ne. Tafsir Ibn Shahin mujalladi 600 ne. Wa haɗa jami'il ulumi zahirati wal baɗinati. Kaga nan ilimin ya kewaye, yana da ilimin zahiri, yana da ilimin baɗini kenan. Haza, wannan liman alima juz'un wahidan, idan mutum ya san juzi ɗaya kenan min isnani wa saba'ina juz'a min al-ulum al-awwali. Fadalan, balle an ilimin wahidi kullahu, ko ilimin ɗaya dukkansu, fadalan an isnani, balle a ce biyu, aw salasa, ila akhir isnani wa saba'ina ilma. Farifin nisbata, ka gane meye nisban ilimin yadda yake kenan a hakikatul ma'ana ulumul Muhammadiyya ake magana. Ƙauluhu, faɗinsa, wa haƙiƙini bi hasbihi, ka tabbatar da ni bi hasbihi, yani iza alhaqtani bi zalika nasbi, idan ka riska da ni da wannan nasban na samu, to haƙiƙini bi hasbihi, ka bani irin wannan rabon. Wal hasbu huna, abinda ake nufi da hasbu a nan, huwa sharafu, shine ɗaukaka, yani sharifni bi sharfihi, ka ɗaukaka ni ɗaukakansa. Wal murad bi hadha sharafu, abinda ake nufi da wannan ɗaukakan, ma tahabbuhu law fi hadhihi hadarati, abunda ake kwaranyo wa mutum cikin hadhihi hadarati, daga wannan hadara, hadaran Muhammadiyya kenan, min ahlaqil ilahiyyati, daga ɗabi'a irin ta ilahiyya, wal ahwalil aliyati, da halaye madaukakiya, wannan smart zakiya, da tsarkaka na ɗaukaka, allati man ta haƙaƙa biha, wanda ya samu saninta, sara sayyidal alami bi asari, Shine da zama shugaban alam bi asarihi gabaki ɗaya. Fahaza, wannan huwa hasbu, shine matsayi allazi talabahu radiyallahu anhu, wanda Shehu Tijjani ya nema. Ƙaulu, fannin da Shehu Tijjani ya ce, wa rafani iyahu, ka sanar da ni iyahu wa mazala ɗalaba ilal usul ila ma'rifati haqiqati ruhi. Abinda ake nufi wa arrafani iyahu, ka sanar da ni haƙiƙarsa, ɗalaban ila usul ila ma'rifati haqiqati ruhi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani yana maganin da yake yana nema a sanar da shi haƙiƙan ruhi, ruhin manzala ne. Haza, wannan gayatu madurak, iya abin da ake ganewa kenan. Gayatu madurak, iya abin da ake ganewa kenan. Wassalam. Intaha ma amlahu alaina radiyallahu anhu. Shine ya cika cikin abin da Shehu Tijjani ya ce daga wannan gurin ba wani abin da ake sani kuma. Sun maƙala radiyallahu anhu, sai Shehu kaga nan wa arrafani iyahu, kaga Allahumma salli wa sallim ala dal haqi bil haqi man la nuru illa nuruhu wa la madada illa madadahu wa la wujuda illa wujudahu wa kafa billahi aliman Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arifuna biha iyahu. Wancan yana magana ne sanin manzan Allah ne na zahiri, wannan kuma sanin manzan Allah ne wannan na wa'arifni iyahu, shi kuma yana magana a haƙiƙatu ruhi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wancan kuma yana magana ne akan kulliyatihi na manzan Allah. An gane akwai bambanci, saboda wannan ya yi tahassusi, wancan kuma za ka san manzo Allah ne a matakai daban-daban. Za ka san manzo Allah a matsayin sa na nafsu, ka san manzo Allah a matsayin sa na kalbu, ka san manzo Allah a matsayin sa na aqalu, sannan kuma ka san manzo Allah a matsayin sa na ruhu. Dama sirru ba a sanin annabi a wannan matsayin, har annabawa ba sa iyawa, har annaba lal anbiya wala lal rusul wala annabiyuna. Wannan shine dan a gane bambancin yanda wannan ya tafi, kowa zai tafi da nashi kason ne an raba maka. Amma wannan na shauti ne wanda ke roƙon Allah, shi kuma yana nema ne akan haƙiƙatu ruhihi sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala radiyallahu anhu, sai Shehu ne ya ce a ruhu, shi ruhin nan ɗuluhu tsawonsa masiratu tis'amiyata alfi amin, yana da tsawo faɗin ruhi, tsayin ruhi tafiyan shekara 900,000 ne. Tafiyar ruhi yana da tsawon shekara 900,000. Wa kazalika arduhu, faɗin ruhi yana da faɗin tafiyan shekara 900,000 ne. Su maƙala radiyallahu anhu, sai Shehu ne ce haza fil arwahil arifina, wannan ruhin arifai ake magana. Wa ma gairuhum, wanda ba arifi ba ne, fakal hamamatu, wani kaman kwantar tabara ne, au aƙalla ko mafi ƙaranci. Amma idan an saki siraha, wa mal maskanil arwahil amatul mumini, amma mazaunin ruhin amma muminai a sahabul hijabi, wanda suke masu hijabi, famin sama ula ila rabi'a, daga saman farko ne da zuwa sama ta huɗu.
Wa ma min rabi'a, daga sama ta huɗu, fa maskan al-arwah al-arifina, su kuma daga nan ne ake samun ruhin arifai. Kun gane? Daga ƙasa zuwa sama ta ɗaya, zuwa sama ta biyu, zuwa sama ta uku, zuwa sama ta huɗu. Wannan shine madakatan ruhin ammatul mu'minina, ashabul hijabi kenan. Daga sama ta huɗu zuwa sama ta biyar, zuwa sama ta shida, zuwa sama ta bakwai, wannan kuma maskan arwahil arifina ne ala tafawutihim. Daga sama ta bakwai zuwa kursiyu, nan ne kuma martaban arwahul annabiyuna wasiddiqina. Wannan shi yana nihaya ne a kursiyu. Sannan kujeran da yake na Sayyidina Rasulullahi, mazauninsa shine al'arshin Ubangiji. Shi ruhin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne a al'arshi. Ruhin Sayyidina Rasulullahi shi kadai ne a al'arshin Ubangiji. To wannan al'arshin, kasance wannan ruhin shine dalilin wutiri ɗaya ne, saboda zaman al'arshi siffan Annabi Muhammadu ake shafa'i da wutirin da ake yi duk cikin nafila ba mai ƙarfin wutiri. To wannan kujera ne na sai na Rasulullahi. To da yawa amma mutane ba su sani ba, kuma in ba su san abu ba su kuma suna ta dagewa akan sun sani dole. Wannan an barka da lissafin yadda abubuwan yake a sallah raka'a 50, ka fito mana manzala sallallahu alaihi wasallama da ya yi alkawarin dukkan sallah raka'a 50 za a ba wa duk mutumin da ya yi sallah. To a ƙasama maka raka'a 50 ɗin, wallahi tallahi yawancin malaman zahirin, na rantse da Allah, ba za su yi faɗan kaza da kaza da kaza ba ne. Wanda aka ɗauke aka ce manzala raka 50 ɗin nan a mai da shi 10, a mai da shi 20, a mai da shi 45, 40 daidai, 35, 30 daidai, ana ragewa, ana ragewa har ya dawo sauran sallah biyar. Allah ya ce mun baka, ka je ka yi sallan biyar, amma man ja'a bil hasanati falahu asharu amsaliha. In ka zo da ɗaya damuwa ko 10, kaga biyar, 50 ɗin ya dawo kenan. To 50 ɗin yadda aka kassama shi, yawanci malaman zahirai wanda suka yi almuhaqqaquna fil ilimi su suka ce in kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, sai an koma daram guda 50 ɗin nan ya dawo. Kuma akwai shafi da wutiri a ciki, wanda abin zai cikan ya zama 50 ɗin daidai, babu ƙari. Allah ya kiyaye. Wasu mituwa ya ƙulu, na ji Shehu Tijjani yana cewa, ƙala Shazili, Imamu Shazili yana cewa radiyallahu anhu, fi mukhadabati lil haqqi, mukhadaban da yake yi da Rabbul Izzati jalla jalaluhu, ya ɗaukaka ya buwaya. Innal kafira, shi kafiri, wa in lam yajib da'i manika, ko da bai amsa ya yi imani da kai ba, faqad ajaba da'i sultanika. Haka ne. In ka ƙin imani da Allah, to dole za ka amsa da'i sultanika. Ka ga irin maganar da wani gauga Yake ganin ba haka ba ne. Falkullu duka mumtasiluna li amrika, dole suna bin umarnin Ubangiji ne, suna koyi ko musulmi ko kafiri, dolensa ba yadda ya iya, aikin Allah yake. Saboda ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha, ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Babu wata dabba man tadubbu alal ardi, yadubbu alal ardi illa huwa akhizun bi nasiyatiha, ana riko ne da nasiyarsa. Wai ma muminun wai ma kafirun. Inna rabbi ala siratil mustaqim, Ubangiji na ala siratil mustaqim, yana kan siratil mustaqim. Ubangiji yadda aka sa shi, dolenka ko ka bi Allah to ma banda jahilci, tsuran jahilci a fili da yake mutanen 'yan shaye-shaye ne, aksari bugaggu, ba ilimi, kuma ba su san ba su da ilimi ba, kuma ba sa tambaya, kuma ba su san ba su suke duk wani abu a tsare saboda kar a yi magana a kansa. In aka ƙi magana to za su cutar da mutane ne da harshen su kawai. Dan sun faɗa sun fito ne zamanin midiya, to ana magana ne ana ganin cewa duk wanda aka yi aka nuna masa sai ga kamar gaske ne, sai ya jonu aka yi. Kuma mutum ya haukace, mai fushi da fushin wani ne bai sani ba. Babu halittar da Allah yi wanda Allah Maɗaukakin sarki, babu wata halitta wanda ba Allah ake bauta ma ba, ko kafiri ko musulmi, ko kafiri ko musulmi. Dole ne ko kafiri ko musulmi, dole ne suna bin Allah ne. Saboda waye Ubangijin? Allah ne. Waye mai shiryar da su? Waye komi? Haka Allah yake. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ma asabakum min alhasanati fa min Allah. Kullum khairan wa sharran minhu. Ayo, wawa yake cewa inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. To waye yake in ba Allah ne ya sa ba, waye zai? Waye shirye da kansa? Waye zaɓi kansa ya ce shi dole sai an yi shi musulmi? Waye zaɓi kansa ya ce shi dole ya yi shi kafiri ne? To waye yake da ya cire ragama, ya rataya, ya rasa gunda zai rataya, babu sani. Wa min dabbatin fil ardi illa huwa akhizun bi nasiyatiha inna rabbi la siratal mustaqim. Falikulli ma fil kauni, duk wani abu da ke cikin kaunu, dabbun mutaharrika wa sakinun wa jimadu, mai motsi ne, zaunanne ne, daskararre ne. Fa inna jimadatun, in daskararru ne, albasaha subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya rataya mata arwahan rai la tudrakkuha. Shi ruhin da Allah ya sa wa dutse da ruhin da Allah ya sa wa bishiya, kana ganin ruhin da yake jikin ɗan adam ne? Ba dai ba ne, ba dai ba ne. Wa tilkal arwahu, wannan arwahu hiya tammatul ma'rifatu billahi, shine cikakken ma'arifa na Allah. Wa bitilkal ma'rifati, daga wannan ma'arifan, da wannan ma'arifan ne wanda aka sa tusabbihullah, ake tasbihi wa Allah. Wa tuqaddisu, da wannan ma'arifan ake taƙadisi, ake tsarkake zatin Allah. Wai min shayin, to wai min shayin, wa in min shayin la bi mana la shay'an, babu wani abin da bai sai ya yi zikirin Allah. Ka gani? Wato qadisu wata sujudu lahu, kai tsarkake Allah, kai masa sujada, wata abu da ka bauta masa dole. Qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya faɗa libabbi, ya faɗa wa damu hina kallamahu, lokacin da ya yi magana da damu, ƙala lahu, sai ya ce manzala ya gaya wa damu, ya babbu, ya kai damu da daji, da me zai amsa? Ƙala lahu labbaika, sai ce wa manzala labbaika wa sa'adaika, amsawanka da arzikinka, ya zaino manwa fal kiyamati, ya adon wanda tashin kiyama da shi za cika. Ƙala lahu, sai manzo Allah ya faɗa wa damo, man ta'abudu, wa kake bauta ma? Ƙala lahu, sai ce masa, allazi fi sama'i arshuhu, ba wanda yake sama ba, a allazi fi sama'i arshuhu, wanda arshinsa yana sama, yana sama, shine al'arashi, amma ba a sama yake kai ba, a fi sama'i arshuhu ne. Wa fil ardi sultanuhu, ƙasa kuma shine sulɗansa. Wa fil hawa ruhahu, kuma hawa'i shine ruhinsa. Wa fil jannati sawabahu, aljanna ita ce masaman ladarsa. Wa fil nari sabiluhu, wuta ita ce hanyarsa. Ƙala lahu, sai manzala ya tambayi wannan damon, sai ce masa, man ana, to ni ne wa? Ƙala lahu, sai ce, anta rasulullahi, kai ne manzala, anta rasulullahi. Ayan gane damo ne. Sai ce, kada abla man saddaqaka, duk wanda ya gaskata ka ya tsira. Wa khaba man kazzabaka, duk wanda ya kartar da kai ya tabe. Fa asalama al-arabiyu, take wannan balarabin ƙauye sai musulunta da jin maganar da manzala yake da damu. Is tunda kana sharadu Islami ala kalamu dabbi lahu, sharadin musuluncin dama akan maganan da damo yayi wa manzala ne. Fallama kallamuhu, da damon yayi magana wa manzala, asalama al-arabiyu, sai balarabin ƙauye musulunta. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzala ya ce, kulli shay'in ya alamu anni rasulullah, kulli shay'in, komi ya san ni manzan Allah ne, illa usatu bani adam wal jin, sai dai usatu bani adam, ya ‘ya'yan adam masu sabonsu, wal jinnu da aljanu su ne kawai. Amma dukkan dawabu da tsuntsaye, ɗa'iru, hatta fil bahari man kan kullu ma fi haumu fil hawa'u, ba wani wanda bai san Annabi Muhammad da annabi ba ne. Imamu Darimi ya fitar da shi a cikin babu ma akrama Allah bihi nabihi min imanin shajarati. Kaga aljimadat, aljimadu, almutaharriku wasakinu, ko duk ba wanda bai sani ba. Wajen shahidi, abinda za ka gane fi ibadatu babbi, cikin bautan damo, li'anna lakauna, domin kaunu kullu ya Abdullah, dukkan su bautan Allah suke.
Kaga wannan shashashan bai fahimci kowa yana bauta Allah, shedan bautan Allah yake, aikin da aka sa shi kenan. Wa kaza qadiyatul fili, haka nan hukuncin giwa hina kallamo Nufailu bin Habibi arahib, lokacin Nufailu yayi magana da giwa, wa kana asiran, shi ribacecce ne fiye da Aburhatal Asharami, wannan ƙadiyar da ya faru. Wahiyar ma'lumatun, an sani, fi kutubi sirati, a cikin littafin tarihi, fala nadilu biha, ba sai mun kama ba. Ko ma an kana son ka zama malami, karatu ba a hanya ake satansa ba. Kawai daga kai tunani ka ƙaryata abin da ka ƙaryata kai, kuma nassi yake karanta. Abin tausayi, abin tausayi, abin tausayi, abin tausayi. Ga abubuwa barjak na ulumu wanda duk abubuwan sabitai ne min hadartar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma yana musu bai sani ba, siyawun. Amma mutum ya ɗauko wani abu ya shiga ya ta fama fi ma manfati ila annahu ya duru bihi fakat, kuma ya haukatar da imanin masu imani yadda ya nahu alimin. Allah ya kiyaye. Wusila sayyidina radiyallahu anhu, an tambayi Shehu Tijani bima nassahu qala wajibu alla yuwasilu man lam turja mawaddatuhu. Wajibu, ya wajab, alla yuwasilu man lam turja mawaddatuhu, kar ka sadar da kanka da wanda ba ka ƙauna akwai soyayya da kusanci. Wayin ɗalabaka, in ya nema, fi muwasalati, cikin saduwa da kai, li'annal fa'idal muwasalati, domin shi fa'idan saduwa, inna ma hiya tadayibul qulubu, ai ana neman saduwa ne wanda kake ganin zuciya za ta yi daidai, saboda in ba haka ba za ka nemi saduwa da mutum amma zuciyar ta ɓaci, ba a son haka. Wa ma yuzharu ludu, abin da ke bayyanar da soyayya, wai kutamar bugudu, yake ɓoye fushi, fa yajibu hijranu, ta ya kamata a ƙaurace masa. Inta faja ba sai Shaujani ya radila ne ya ce, amma ƙadawar mawaddati, ka yanke soyayya, wata lafi da sabawansa, bi ziharil adawati, saboda bayyana gaba, wata shakawati, da bayyana kuka, falahilu, bai halatta ba, la shar'an wala ɗab'an, ko shari'a ko ɗabi'a. Wala ya ta'ata li zi aqalin, baya zuwa ga mai hankali. Wa umir tawajjuh ila za wa umir tawajjuh illa li zalika, an horo wajahantar da kai ne zuwa ga wannan. La'anna Allah subhanahu wa ta'ala, domin Ubangiji, nasaba hazal khalqu fi muwridin, Allah ya nasabtar da wannan halitta cikin muwardi ne na buruzu shari minhum, saboda yaya za ka yi in abu ya zo maka na shari ka da kusa da shi ko ka juya shi zama alheri. Likulli ahadin, ga kowanne, wayin kano alhairi ko dan ko ma abucin alheri, in ya zo ka shirya da shi yadda yake. Lian Allah ta'ala, domin Ubangiji, lahu tajalli, Ubangiji yana da tajalli fi kulle lokacin, a kowane lokaci. Yanzu ba ka zama kai ba mutumin kirki ba ne, yanzu kuma za ka yi zama mutumin kirki bi amarin ma'alumin, yanzu nan Allah zai ma haka. Wala ya halu kullu lokacin, baya wofanta a kowane lokaci, min tajallihi, Daga tajallin Ubangiji, bisharin min babu haliki, daga cikin balin halittansa, daga cikin shari da su cikin mutanen kirki kuma. Fatawjuhul faraqati zalika, akwai tawajjuhi wajen rabuwa ga wannan, wa muqabalatihi bi sharri, da muqabalarsa bi sharfihi dararun kabirun, akwai cutarwa mai girma alal aqili, wajen mai hankali. Lakin al'aqilu, shi mai hankali, ya lazamo taslimu li amrillahi, shi zai tsauna tsakiya ne kawai, zai miƙa lamarinsa ne zuwa ga al'amarin Ubangiji, fi ma ara da min khalqihi, me Allah yake nufi a cikin halittarsa. Wa tawadu, ya kaskantar da kai, li amrillahi, da al'amarin Allah, wa izharul lini, da bayyana tausasawa, wal iradi, da ko da kai gabarin abin da ya damu wasu. Fa bizalika, to da wannan ne yanzu mutum zai tsira min awaridi sharhi, daga mutum ya turo maka shari. Wa ma man qabalahu min muqabalatin, wanda ya fuskanto ka da wani muqabala, bima baraza lahu min alkhaliqi, da wanda ya bayyana daga halitta, min shari, daga shari, fala yazadu alaihi, babu abin da zai karu a gare shi illa shiddatan wa siqlan, sai tsanani da nauyi, uqubatan lahu, wannan abin yana kansa. Lima lam yata'arraf bil ubudiyyati, ga mutumin da bai san menene ubudiyya ba, allati hiduha, wanda yake kewaye ta, da at-tawadu wal inkisari, na kaskantar da kai ko karyan zuciya. Fa inna muqabalata bi shari, ka fuskanci mutum da shari, hurujun an haddil ubudiyya, ka fita daga haddi na Ubangiji. Wa yakunu sahibu, ma'abucinsa zai kasance, fi zalika, a wannan, bi manzilati man yazidul khadab linnari, kamar mutumin da yake ƙara kirare ne wuta, la tuzdadu illa ishti'alan, ba abin da zai ƙaru sai hauhawan wutan. Wa amma man qawamaha, amma idan aka tunkare ka da shari, bit tawadu, kai kuma ka tunkare mutane tawadu da kaskantar da kai, wal inkisari, da karaya, walini, da tausasawa, rufetin naru an alqurbi, to wutan zai mutu a kusa. Ba za ka hargitsa a yi tallan bala'in ya dinga tafiya ba. Duk lokacin abu, in abu ya zo, kamar kaga wannan masifan abu kaza yana faruwa, wannan na sharawan shi ke sa shi ke ƙara hawa. Ai labari waje kaza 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 kaza, musamman duk gurin da ka je ka yi labarin, to ka kunna wutan a gurin, can ma ka kunna wutan, can ma ka kunna wutan. A sukutu shiru, to zai kashe wutan, yana kashe wuta, yana kashe wuta. In matukan za ka faɗa, to kana haɗa wuta ne, don wani ishtala nara fi kalbi, to wutan yana haɗuwa cikin zuciyarsa, yana ganin wani abu, za ka ji yadda zai ɗauka. To hikiman abun shi yasa yawan maganan ba alhairi, sai dai in aikin alhairi, amma ba haka ba, ba a yi. Saboda talle ne, tallen fitina ne. Allah ya kare. Fallazimu alal abdi, amma da yake kan bawa, iza alima min shahasin, idan ka san wani yana da shiddatul adawati, yana da tsananin gaba, an ya ardu anhu, ka kawo da kai gabarinsa, aw izar laulina, ko kuma ka tausasa masa, ka nuna ba ka san yana gaban da kai ba.
Aw iradan faqat, ko da kai baka san yana yi ba gaba ki ɗaya. Yanzu min sharri zai tsira, zaka tsira daga sharrinsa. Wal yakun haifan min khalqi, zai zamo yana tsoro daga halittansa. Fa innal khalqa, domin su halitta, musalladuna bi taslidillahi, da ku ake haɗa wuta. Musalladuna, an yi muku taslidin bi taslidillahi. Fala yanfa'u fihi, babu abin da yake amfanuwa illa iradan, sai ko da kai, amma hum fi min shari, duk abin da ka sai shari ne abun to kar a yi magana. Qala Shafi radiyallahu anhu, Imam Shafi ya ce: lama gafautu wa lam wahaqid ana ala wala wa lam wahaqid ala ahadin, aratu nafsi min hal mushaqqati. Lama gafautu, lokacin da na gafala, wa lam ahaqid, ba na hikidu ala ahadin, wani mutum ba na yi, aratu nafsi, sai na hutar da kaina, min hamal mushaqqati, ban ɗauko wani nauyi ba balle nauyin ya dame ni. Inni uhibbu aduyi inda ruwayatahu, ya ce ni ina son makiyina daga na gan shi, kai azabu shari'a ni bi tahiyati, saboda ina gama da shi ce salamu alaikum, to sai abin da ya shirya zai mana mugunta sai fasa. Walastu alamu, ban sani ba, min hallin ya sadiquni, wani masoyi ne wanda zai gaskata ne. Fa kai fa asnu min halu adawati, ya zan yi kuɓuta daga ma'abuta adawa in ba haka dan yi ba? Saboda haka kawai ka sake kawai ba ka san ana yi ba. Ya ƙulo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: ra'asul aqali, asalin hankali, ba da imani billahi, bayan imani ga Allah, a tawaddudu nasi, son mutane, son mutane. A ga sai ga wani ce wallahi wani ba don mutumin kirki ba ne da na kaza, to amma mutumin kirki ne haka. Amma in da yawan mutane su suke jawo kansu bakin jini. Ɗaukan mutane ba komai ba. To kai hatta jinnu yawanci kallon su da kake gani wani lokaci ake gamuwa da su, abin da ke sassauta su abin kirki ne. In ka yi masu abin kirki ba su cika yi ma wani abu ba, ko da su sai sun kai suna kiyayewa. To haka abubuwan yake. Ƙulna, sai muka ce, fal wajibu awwalan, wajibi a farko, idfa'u sharrihim bi sani ilaihim, ka kashe wutan sharrin da kyautata musu. Wa illa, in kuma ba haka ba, fa bi izhar lini, ka bayyana alin tausasawa, wata wadu lahu, da kaskantar da kai gare shi. Wa illa, in kuwa ba haka ba, fa bil iradi, ka kau da kai, an muqabalati bi sharri, duk sharrin da zai fuskanto ka kau da kai. Falamaratibu salasa, martaban nan guda uku. Al'ula, na farko, muqabalati isati bil isani, shine muqabalarsa ka sa isatu bil ihsani, ka saba masa da kyautatawa. Wa hazi martabatin, wannan martaba hiya allati qala fiha maulana subhanahu wa ta'ala: idfa billati hiya ahsanu. In mutum zai maka wani abu, ka kyautata masa. Fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatan kanahu me wa ma yulqaha illa kullu zi hazzin azimi. Wal martabatu sani, na biyu, bi izharin lini, ka tausasa, wata wadu, da kaskantar da kai, liyasa al'amru, Dan abin yayi sauƙi fi zalika. Wazi martabatu lati qala, shine Ubangiji ya faɗa fi subhanahu wa khuzil afwa, kai riko da afwa, wamru bil urfi, kai riko da urfu, abin da aka sani na kyautatawa, wa aril anil jahilina. Ko wa qala ta'ala, Ubangiji sa ake faɗa, wal kazimin al gaiza, mai haɗe fushi, wal afina anin nasi, mai yi rangwame wa mutane, wallahu yuhibbul muhsinin. Fi hazil martabati, a cikin wannan martaba, wal martabatu salisa, martaba ta uku, hi iradun anhu jumlatan, shine kawai da kai gaba ki ɗaya. Ya qulu subhanahu wa ta'ala fi qadiyati nabi ma Suhailu bin Amru, shine abin da aka yi a qadiyan Suhailu bin Umar bin Amru, hina kataba al-hadanata bainahu bainahu, tsakanin manzo Allah da shi ranar Hudaybiya kenan. Manzo Allah yana ji yana gani ana samar doka, manzo Allah ya ce ya karɓa, ya san a haɗe zai haɗe shi, amma manzo Allah ya ce ba komai. Yadda aka yi wa kana alkatibu Aliyu radiyallahu anhu, sai na Ali shine yake rubuta wasiƙa. Qala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, ya faɗa Aliyu ya rubuta wa Suhailu bin Amru, uktuba haza, ka rubuta ma qada alaihi Muhammadu Rasulullahi Suhailu bin Amru, ce ga abin da muka kulla tsakanina da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Suhailu bin Amru. Fanqadala Suhailu, Suhailu ya ce ina a ware. Wakala ya ce la bai da ba, bal uktub ismaka wa ismi abika, ka rubuta sunan babanka kawai, kuma ka fata sunan mahaifinka, ka ce ma kada alaihi Muhammadu bin Abdullahi, amma kar ya ce Rasulullahi dan mai yadda ba. Kaga amma annabi wauta ya ce ya yadda a rubuta haka. Launa alamu annaka rasulullahi, da mun san kai annabi ne mun yadda da kai, ma saddan naka an baiti, ai ba za mu hana ka shiga ɗakin. Ya ce masa falam ya kitaris bihi sallallahu alaihi wasallama, manzala sallallahu alaihi wasallam bai yi wata magana ba, iska zabahu, lokacin da ya kare ta annabi bai yi magana ba. Wa zarar lina, manzala ya bayyana ya ce ba komai. Wali irad an jahili, ya kau da kai ga jahilcinsa. Faƙala sai ya ce, faƙala lahu, sai ya ce masa uktub haza ma aqada alaihi Muhammadu bin Abdullahi Salih bin Amru, ka rubuta abin da muka yi tsakani na ni Muhammadu dan Abdullahi da Sahalu bin Amru. Wannan dalilin saukan wannan sharaɗin kenan a cikin Bukhari. Wa fiya anzalallahu subhanahu wa ta'ala iz ja'ala allazina kafaru fi qulubi hamiyatan hamiyatal jahiliyyati fa anzalallahu sakinatu ala rasulihi wal mu'minina wa alzamahum kalimat taqwa kanu haqa biha ko wal kalimatu taqwa hiya tawaduhu, kaskantar da kan da manzalaye ne, wai zahar lini minu, da kuma bayyana taushi, wa adam iktisarihi bi jahli Sahilu bin Amr, manzo Allah bai damu da jahilcin da ya yi masa ba. Hina kazzabu bi risalati, bayan ya ci shi ba annabi ba ne, walam ya khizu sallallahu alaihi wasallam ma fala, manzo Allah bai kama shi ba. Fa haza lillahi bil maqami, wannan kame da muƙamansa. Wa ma'ana kalimat taqwa, kalmar taqwa alladhi asharna ilayhi, wannan muka yi nuni, li'anna alqur'ana wasi'ul ma'ani, domin qur'ani na da yalwan ma'ani. Fazi wannan min ba'd tawilati, yana daga cikin wani ba'd na tawili ma malahu alaina radiyallahu anhu. Kaga a nan abin da za mu kai mu kawo Mun tsaya a iya gun da za mu tsaya a yanzu insha Allah. A wannan ƙa'idan kaga huzil afwa wamrul bi'ufi waridan jahilina wal kazimin al gaiza wal afina lin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Sannan wannan iradin hamiyatul jahiliti wanda manzala yayi, wayannan abubuwa guda uku babu abin da ba za ka kashe da shi ba. Za ka kashe kowane irin wuta da wannan, za a danne bala'i da wannan da yawa. To a nan kaga alhamdulillahi, Allah madaukakin sarki da aka yi wannan tsarin gaba ki ɗaya, su 1,400 ne suka zo Hudaybiya, aka hana su shiga. A shekara 2 sai gashi nan sun zama su 10,000. Musuluncin an ja ya kai nasaran da har mutane sun kai 10,000 a shekara 2, wanda yin shekara 10 ba iya samu wannan yawan al'umman ba. To wannan ai ya nuna da wannan ne ake samu. Kaga ashe manzala sallallahu da makarimul akhlaqi ya ci al'umma da yaƙi, ba da yaƙi takobi yau. Wannan shine ɗabi'a. Allah ka taimake mu, ka ba mu dama. Allah salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq anna yasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمكاوين. سبحان الله. نعم.
Amma akwai wasu nasoshi kuma da suke tabbatar da mutum.
In aka maka.